Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin, nabina Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ashabihi wa man ihtada bi hadihi wastamsaka bi sunnatihi ila yawmiddin. Amma ba'du, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko dai muna gode ma Allah tabaraka wa ta'ala wanda ya kaddara wannan irin haɗuwa da waɗannan fuskoki masu albarka. Allah ya haɗa mu da malamanmu waɗanda wasu ba mu taɓa haɗuwa da su ba gaba da gaba, kuma wasu mun taɓa haɗuwa da su. Wannan babban abu ne, wannan akwai tarabut ukhuwa wanda muna ganin wannan ya zama sanadiyan haɗuwa da 'yan uwa malamanmu da kuma ɗaliban ilimi. Wannan babban abu ne. Afwan.
No.
To, gaskiyar magana, kamar yadda 'yan uwa malamanmu sun riga sun yi magana, duk kusan abin da za a faɗi nan sai dai a yi maimai. Sai dai su malaman namu sun ce mana wai ma tukurrira ta karrara. Idan aka yawaita maimaita abu, watakila sai ya zama da wani bai riƙe ba kuma ya riƙe. Wato ni idan na yi mulahazat akan abubuwan da malamai suka yi ta magana a kai, zan dunkule wasu abubuwa ne kusan guda uku yi magana a kansu a taƙaice kamar yadda aka yi magana. Na farko, kamar yadda Sheikh Dr. Sina yi magana akan kujera, to wannan kujeran asalin makasudin ta shine uluwul himma. To kujera, saboda magabatanmu sun karantar da mu ka zama mai himma aliya. Wato ɗalibai, in kuka kalli nan wurin, mafi yawanci idan ni dai nan da na lura, sai in ga matasa su suka fi yawa wurin nan. Malamai duk sun yi mana magana akan wurin, aka ce gudunmawan malamai. Ina ganin saboda darajar ilimi, ɗazu har gardama aka yi. Wasu na cewa malam wane ɗan garinsu ne, malam wane ɗan garinsu ne. Abin da ya kamata matsayinka ka ɗalibin ilimin ka lura da shi, shin kana ganin inda ba su da komi na ilimin nan, me yasa kowane suke son su a garinsu? Kowa na son wannan a ce ɗan garinsu ne, kowa ya ce wannan ɗan garinsu ne. Wani malami yana cewa ilimi darajar shi kaɗai ta isa ta yadda wanda ma baya da shi, idan aka gamu da shi aka ce malam, sai ya amsa. Jahilci ko munin shi ya kai ta yadda jahilin in aka gamu da shi aka ce mai jahili, ko jahilin ne sai a faɗa. Ya ce wannan ko aƙaliyat na mutum ya kalla kawai ya gane darajar ilimi ba ƙaramin abu ba ce. Wani malami ya yi magana ɗazu, yake magana akan malamai, ya ce matsalan da muke fama shine kamar yadda wani littafi malami ya rubuta wani littafi yake cewa wai al-islamu baina ajazi ulama'ihi wa jahali abna'ihi. Wato yanda musulunci yau yake fama da matsaloli tsakanin wato malaman sun kasa, su kuma mabiyan jahilci ya baibaye su. Idan ba yi maganin wannan ba, ni ba ni ganin akwai yanda za a ci nasara. To kuma matasa shabab masu tasowa su ne ya kamata a ba da babban kulawa da su, saboda yadda za a yi nan gaba mustaqbal ɗinmu ya zama da kyau. In ko ba haka ba, mustaqbal ɗinmu ba zai zama mai kyau ba. Na taɓa ba da misali nake cewa idan matasa ba a samu mustaqbal mai kyau ba, kaka ƙyale su suka girma a haka, to kaman kai ne bayan ka tsufa a samu kuma matashi ya goyo ka bisa keke babu burki, ya ɗora ka akan kariya, ya ta alhajin Allah kiyaye da kai. To za ka yi kuka a lokacin da matasan nan suke kuka matsayin ba kula da su ba, kai kuma yanzu za ka yi kuka wajen za ka wahala domin su za su jagorance ka nan gaba. Saboda haka ina ganin yana da mahimmanci matasa su lura, su dage akan abin da ya kamata a yi. Abu na biyu shine maganan da malamai suka yi magana akan cewa yanzu idan kuka kalli duk taron nan, an yi shi ne fa ta dalilin Professor Mansur Isa Yelwa. Yanzu mahaifansa suka kalli wannan taron, suka ga yadda mutanen nan duk dalilin shi suka zo, kuna ganin ya za su ji daɗi? Sannan kuma 'ya'yan da aka aurar ɗin nan, ku kalli irin abubuwan da aka faɗi a kansu, duk dalilin su muka taru nan wurin. Ashe kenan wannan yana nuna mutumin da ya zo ya asasa wani abu, ya bar wani athar mai kyau, to zai murna a kan shi tun a nan duniya. Jiya ina Biu, ko in ce yau ina Biu, amma jiya abin ya faru. Sai wani bawan Allah da aka zo aka ce mun je auren 'ya'yan Chief Imam na Biu da kuma wasu 'ya'ya waɗanda su Sai mu ce kowa babansu ne in ya amsa, domin marayu ne. Sai aka ce wani ɗan majalisa ya ce a je gidan marayu a ƙarƙashin kulawa na sarkin biyu, aka ce a je a tantance 'yan mata a gidan nan waɗanda suka isa aure, saboda shi zai ɗauki nauyinsu su yi aure su ma tun da su marayu ne. Aka lissafa 'yan mata guda 180. Ya ce duka zai masu kayan ɗaki yadda ake ma masu uba, masu wato masu iyaye ake masu, shi zai masu a aurar da su. A jiya muna masallacin nan sai da aka gabatar da auren wato guda 50, aka ce sati mai zuwa insha Allahu za a yi guda 130 kenan. Abinda nake so in nuna a nan, yanzu waɗannan waɗanda aka taimake su nan suka yi auren nan, kuna ganin zuri'arsu har yaushe ne ba za su manta da wannan abin da aka yi musu ba? To da ni da kai, abin da nake so in jawo hankali a nan shine mutum ya tsaya ya yi tunani, ya ga shi wace gudunmawa zai bayar, wani athar za ka bari, wani gurbi za ka bari. Kowa ya ga wannan taron ya san abin da ya tara shi ba abu ba ne irin wanda mutum yake tunani nan kusa-kusa. In ba haka ba, ba wanda zai iya tara waɗannan mutanen saboda wani matsayi ko saboda kuɗi ko saboda wani abu. Amma ku kalli dalilin taruwan. To ashe kowa zai so ya samu irin wannan gurbi, ya samu irin wannan matsayi babba wanda Allah zai taimake shi ya samu irin wannan babban alkhairi. Muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya taimake mu. Kamar yadda na gaya muku nan wurin, kamar a ce a je daji ne, a ce ga sarkin daji, ga bauna, ga wane ne, a ce zomo ya zo ya magana. Kuma kun san kawai dole sai dai kawai na maganan yan uwantaka kawai ai magana saboda ganin fuskokin yan uwa da kuma fuskokin malamanmu. Muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya wannan albarka cikin wannan aure da aka yi, kuma malamanmu duk ga su nan zazzaune. Muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙara masu albarka, gudunmawar da suke badawa da yadda suke karantar da mu, Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya wannan fi mizani hasanatihim. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya sa a yi wannan zama lafiya, a gama lafiya don tsarkin sunayensa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baka tsaye da.
Jazakallahu khair. Allah ya saka da alheri, Sheikh Usman Abul Hassanain daga Kaduna. Kun ga dai malam ya tabbatar da abin da na faɗa. Cikin maganganunsa ya ce, ya ishi ilimi daraja, kowa yana so ya jingina kansa zuwa gare shi. Sannan ya ishi jahilci abin ƙi da ƙyama, kowa yana guje masa. Wato wannan sai ya tuna min wani abin da ya faru a nan garin shekara kamar 10 da suka gabata. Malamai a nan garin Allah Maɗaukakin sarki ya mana su da yawa, matasa da ma dattijai a cikinsu. Kusan kowa ana kiransa da sunan garinsu. Sai ka ji an ce Sheikh Mansur Isa Yalwa. Yalwa wani guri ne kusa da Bauchi. Sannan wani za ka ji an ce Sheikh Abubakar Yola, Sheikh Mahmud Shira. Da a nan garin akwai wani malami ana kiransa Sheikh Ahmad Jahun. Haka ne sunansa yake. Amma sai sarkin garinsu na ƙauyensu ya taso takanas daga inda yake, ya zo ya ce to shi bai san wane laifi ya masa ba. Kowane malami yana danganta kansa zuwa garinsu, kuma haka ne ko sahabbai a sa danganta kansa zuwa gare su ko? Amma kuma shi baya jin yana sa a sunan garinsu a cikin sunansa. Allah ya ji kan sarkin Guruntum. Wannan abin da ya yi shi ya sa sai Malam Ahmad Tijjani Yusuf ya ƙara da sunan mai Guruntum. Har yanzu ma kusan kalmar Guruntum ɗin ta zamto ta guruntu mai komai. To kun ji ta yadda aka sami kalmar Guruntun kenan. Kar ku gan shi da furfura baki ɗaya, malam ne wanda shekarunsa ba su da yawa sosai can can, kar ka ɗauka ɗan 70 ne, bai kai can ba. Kar ka ɗauka ɗan 60 ne, bai kai can ba. 55 ma ina shakku, yana nan tsakanin 50 da ɗan sama da ita kaɗan ko ɗan baya da ita kaɗan. Amma Allah Maɗaukakin sarki ya sa masa albarka. Kuna gani shigowa zai yi sai kuka ɓarke da kabbara. Muna roƙon yanda Allah ya sa ƙaunarsa da sansa da san ji daga gare shi a zukatan mutane a ko'ina. Kwanan nan wani vice chancellor, wani kasurgumin ɗan ɗariƙa, Ya kira ni ya ce min wallahi wata kalma guda ya fusga a Sunna TV da ya ji Malam Tijjani Ahmad Guruntun yana faɗa, shikenan sai ya canja ra'ayinsa gaba ɗaya daga ɗariƙa zuwa sunna. Farfesa ne. Zalika fadlullahi yutihi. Saboda haka da wannan zan gayyace shi, sai dai kash ina da minti 10 ne kaɗai. A haka.